Redmi ko kuma Realme, wanne ya kamata ka siya a cikinsu? Wayannan wayoyi ne da suke da kamanceceniya a wasu ɓangare, misali wajen har ma kan suna da sauran abubuwa makamanta. Amma tambayan shine, idan za ka siya, wanne ya kamata ka siya a cikinsu? Ba tare da ɓata lokaci ba, kai sai a cikin wannan bidiyo zan maka bayani akan wani Redmi ko wani Realme ya kamata ka siya. Ba tare da ɓata lokaci ba, mu je zuwa. Idan baka danna mana alamar subscribe ba, ka yi ƙoƙari ka taimaka ka danna mana alamar subscribe. Tura ma wani wanda ya kamata ga wannan bidiyo, yana da muhimmanci sosai. Sannan kuma idan kai liking, su kansu YouTube za su tura ma wani ya ga wannan bidiyo ba tare da kai wannan aiki ba. Ba tare da ɓata lokaci ba, kai sai bari mu je cikin bidiyo. Abu na farko da zan fara magana a kai shine software, mana UI. Wayannan wayoyi dukansu biyu suna da software da watakila a wasu lokutan zamu ga akwai kamanceceniya a tsakaninsu. Duk da akwai bambanci gurin suna, gurin yadda suke aiki, amma still akwai kamanceceniya sosai da sosai a saka. Abu na farko da zamu fahimta a kai shine su Redmi a gaskiya software su ya fi nauyi, sannan kuma software su yana cike da tallace-tallace. Idan na ce tallace-tallace, mun san yadda yake faruwa a ƙananan wayoyi. Idan kana amfani da waya kawai, ko ka shiga wani application ko wani abu, kana ma cikin settings ko wani abu, za a iya popping maka talla. Misali mai duk wani minti 5, 10, 20 ko wani abu makamancin haka. Kamfanin Redmi a gaskiya wayoyinsu na kananu, musamman wayanda suke budget wayoyi wanda ake samun misali 90,000 da wani abu zuwa 150 ko wani abu makamancin haka, akwai tallika sosai. Wayannan tallikan ana sa su ne saboda recovering kuɗin waya. Misali, dalilin da yasa ake samun wayannan waya da sauƙi saboda kamfani suna saka talla wanda zai ba su damar su ci gaba da samun kuɗi da zai yi covering abin da suka kashe a yin wayannan wayoyi. A ɗaya ɓangaren, idan ka ɗauki UI da ke kan Realme, a gaskiya clean UI ne, ko kuma in ce clean software skin ne wanda yake kan shi. So bai da tarkace sosai, duk da yana zuwa da application da yawa, amma babu talla, sannan kuma nauyin shi bai kai na wannan Redmi ba a gaskiya. A na biyu kuma shine design da kuma build quality. Kowane daga cikinsu suna ƙoƙarin inganta wayoyinsu, sannan kuma suna ƙoƙarin kawo sabbin abubuwa akan wayansu. Design na wayansu, za a iya samun wayansu da suke kama sosai, amma kuma still akwai bambanci a ɓangaren design ɗin da kuma quality. Wayoyin Redmi a gaskiya yawanci suna da simple design, sannan kuma kamar yadda muka sani, yawancin wayoyinsu, musamman masu ƙananun kuɗi, plastic ne. Amma duk da haka akan iya samun wayoyinsu da suke da nauyi, suke da faɗi, suke da tudu da jiki fiye da wayoyin Redmi ko kuma sauran. A ɗaya ɓangaren, idan ka ɗauki wayoyin Realme, yawancinsu suna zuwa slim, sannan kuma ba su da yawan kololi da yawa. Misali, Redmi za ka iya samu sun yi waya mai kolo biyar, huɗu, shida, su kuma Realme sai dai ka samu sun yi waya da kololinsa bai wuce biyu zuwa uku ba. Wannan na ɗaya daga cikin bambancin su a ɓangaren build quality. Wanne ya fi build quality mai kyau? A gaskiya dukansu suna ƙoƙari, inda yanzu suke yin wayoyi da suke da har IP68, 69 na water and dust resistant. Kuma yawanci plastic yana daga cikin abubuwan da suke jure daɗewa a waya, ko da an yar, an buga, an yi waye, za ka samu ya fi wayoyin da suke zuwa da glass a baya, glass a gaba ko wani abu makamancin haka, ko kuma frame na ƙarfe. A na uku shine performance, ma'ana gudanarwa. Wanne ya fi ƙarfi, wanne ya kamata ka saya idan kana neman waya da yake da processor, RAM ko wani abu mai ƙarfi a saka. Miyar magana da gaskiya shine wayoyin Redmi, ko da a ce budget wayoyinsu, sun fi na Realme budget wayoyin RAM ko kuma processor mai kyau. Dalilin wannan magana shine idan ka yi bincike a kansu, za ka samu Redmi suna ƙoƙarin ɗan kawo sabbin processors irin su Dimensity ko Helio ko wani abu makamancin haka fiye da Realme. Realme yawanci budget wayoyinsu processor a gaskiya bayan da suke wani abu makamancin haka. Amma akan samu kowanne daga cikin wayannan wayoyi, akan samu masu manyan processors nasu. Kamar yadda kullum nake faɗa, iya kuɗinka iya shagalinka ne a waya. Akwai sauran wayoyin Realme da ake sayar da su a wasu ƙasashe wayanda suke da processor masu kyau a gaskiya, amma still in dai a kawo processor a kan ƙananun wayoyi mai kyau ne, a gaskiya Redmi sun fi Realme kawo shi. Na huɗu kuma na kusa da ƙarshe shine kyamara. Dukansu wayannan wayoyi biyun suna zuwa da irin, ana samun su mai megapixel iri ɗaya, 50, 48, 30, 12 megapixel ko wani abu makamanci haka. To amma wanne daga cikinsu ya fi bada hoto mai kyau? Kowane kyamaran waya, ko kuma in ce kowane waya, suna da yanda suke processing na hoto na abin da ya shafi kawo colour ko wani abu makamanci. Sannan kuma kowane kamfanin waya suna ƙoƙarin gyara hotunan su da processing, ba iya kyamara ba. Idan ka ɗauki hoto da waya, sai ya yi processing, ya ɗan gyara abin da zai gyara kamin nan ya baka result. Wannan dalilin yasa za ka samu wasu wayoyin suna ɗaukan hoto da haske, wasu ba haske, wasu suna yin duhu ko wani abu makamanci haka. Sannan kuma sai ka samu megapixels nasu iri ɗaya. Ya nuna wayoyin Redmi sun fi ba da hotuna Kaman asalin natural color fiye da na wayoyin Realme. Realme suna kara haske akan hotunan su sosai, misali irin wanda aka yi su da selfie ba da main camera ba da sauransu. Saboda haka in dai kana neman hoto a waya wanda zai fita maka da natural color, to sai dai ka tafi ma Redmi ba kuma shi Realme ba. Duk da shi ma Realme suna kokari a nasu bangaren, amma dole za a iya samun wanda ya fi wani. Abu na ƙarshe shine kuma farashin sayan wayannan wayoyi. Matsalan da muke da su a Najeriya akan kowane waya shine yawanci second hand value. Dukkan waya, idan waya bai da second hand value, an samu matsala akan shi. Saboda za ka iya sayan waya 250,000 misali, satin ta 2 ko 1 hannunka, ka komar da ita a sayar. Babu ruwan mai saya don cewa sati ɗaya ta yi ko kwana 3 ko ma baka yi amfani da ita, kawai ka buɗe kwali ka kulle ba ne. Shi damuwansa shine waya ta dawo second hand. Sannan kuma dole za a rage masa value. Su wayoyin Redmi sun fi karbuwa a nan, saboda haka sun fi second hand value fiye da wayoyin Realme. Wayoyin Realme ba su da second hand value a kasuwa idan ka kai su. Hakan ya sa mutane ba sa sayan sabbin su. Idan waya ya samu karbuwa, mutane na sayan sa sosai, to zai samu second hand value, saboda mutum in ya je sayan sabo ya kasa saya, kai sai zai nema inda zai samu second hand mai kyau, mai haske, wanda bai ji jiki ba, ya siya amfani da shi. Sannan kuma bincike ya nuna su kansu wayoyin Redmi sun fi baka value na kuɗin da ka siya. Su Realme, su misali su a nan a Najeriya da ke yanzu suke shigowa, ba mu da wayoyinsu da yawa a kasuwa, sannan kuma ko da sabbi ko da second hand. Sannan kuma wannan ya sa value wayoyin inda sauran abubuwa da ya shafi wayan gaba ɗaya mutane suna shakka-shakka, musamman gurin sayan sabon, saboda in yau kana buƙatar canja waya ko kana da buƙatar kuɗin wayanka ko wani abu makamancin haka, in ka kai kasuwa ba za ka samu value na abin da ka samu, ko da rabi bare wuce rabi ko wani abu makamancin haka ba. Saboda haka wanne ya kamata ka saya a cikin su? Abu na farko, duk na gaya maka duk abin da ya kamata ka sani a kansu. Abu na biyu, idan kai mutum ne da kake saba rike waya har sai ta mutu ko wani abu, zaka iya sayan ko da Realme in yana da kyau, zaka yi amfani da shi. Suna kokari a bangaren su na yin abubuwa da dama. Suna da wayoyinsu da suke da misali batir dubu wajen shida, suna da wayoyinsu da suke da misali water resistant mai kyau, wanda na yi testing nasu wayansu, na yi bidiyoyi a kansu. Saboda haka idan ka dubi wayannan dalilai da dama, za ka iya samun wanne ya kamata ka saya. Amma a gaskiya generally Redmi ya fi Realme second hand value, ya fi shi baka value kuɗinka, sannan kuma da wa'insu kananan abubuwa. Wannan shine, sai mun haɗu a bidiyo na gaba.